أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 1 ne ko? Shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salamu, wanda ya yi daidai da 7 ne ko ga watan Jumadal Ula, Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Dan uwa musulmi, kullum ana ce mana hijira. Hijiran nan wato gari ne bai yi daidai ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirai suka kore shi dai akan wannan Alƙur'ani. Sanda suka fito suka ce masa, "Wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani." To daga nan suka shiga mitin, ko a kashe shi, ko a kore shi, ko kuma a ɗaure shi rai da rai. Yan uwa musulmi, Allah ya ce hijira, wannan shine sanadiyan hijira. Ya bar gidan mahaifansa, ya bar mahaifarsa, ya koma Madina, ɗan uwa musulmi, akan wannan Alƙur'ani. Muna ƙara kira ga masu riƙon Alƙur'ani sai sun yi haƙuri da rayuwa a duniya, ɗan uwa musulmi. To, ci gaba da wannan karatu da muke yi na raddi akan wanda ya yi mana raddi ya kuma mana tambayoyi, to muna ci gaba da wannan bayani nasa insha Allahu a yau wannan rana kuma a wannan lokaci. Kafin nan muna yin addu'a, Allah Ubangiji ya ji kan Alhaji Nasiru baban Malam Abubakar. Malam Abubakar ɗin nan yana daga cikin admin masu tura mana karatu, to mahaifinsa ne ya rasu. Muna addu'a zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya sa aljanna makomansa, kuma Allah ya albarkaci zuriyan da ya bari, Allah ya musu arziki, Allah ya musu albarka, Allah ya riƙe su a cikin rayuwansu. To, yan uwa musulmi, yau mai mana raddin nan da tambayoyi ga abin da yake ce mana, min hadhihi al-as'ilati almuwajjahatu ila ha'ula'i, ya ce yana daga cikin wannan tambayoyi wanda za mu fiskantar da ita ila ha'ula'i, zuwa ga waɗannan mutane. Kaji ma irin kiran da ya mana mu mabiya Alqur'ani. Yace mana, qala ta'ala, Allah ya ce mana, wa aqimus salata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wannan aya 43 cikin Suratul Baqara, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido ya karanta mana. Malamin ya ce mana, Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u, ku yi ruku'u, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u, ai wa sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masu sallah. Wannan ayar, kafin mu ci gaba da bayanin tambayoyinsa, tana kwaɗaitar da mu a tsaye da sallah, kada a yi wasa da sallah. Ai ku tsaye da ita akan lokatanta da ƙa'idodinta da Allah ya kawo mana Alƙur'ani, kuma ku ba da zakka da ƙa'idodinta yadda Allah ya kawo mana a cikin Alƙur'ani, sannan ku yi sallah da masu sallah. Wannan tana kwaɗaitarwa duk musulmi inda ya samu kansa a cikin al'ummar musulmi ya tafi ya yi sallan jam'i. Ɗan uwa musulmi, in ba dole ba ka kai sallah kai kaɗai, sai dai ka shiga cikin jam'i ai sallah. Allah ya gina masallatai domin ai wannan sallah. To malamin ya ce mana tambaya ta farko, kam adadu raka'ati salawatil khamsi. Mu da muka ce Alƙur'ani, yanzu mu gaya masa nawa ne adadin raka'o'in sallah guda biyar ɗin nan da muke yi. Wannan tambaya guda ɗaya, wato ita za mu tsaya a kanta, ko kuma mu je ta biyu. Ya ce bi ayi lafzin, to da wani lafzi, mu da muka ce Alƙur'ani kawai, min asma'illahi, daga sunayen Allah, tuftahu bihi salatu, wanda ake buɗe sallah da su. Idan ka zo kai iqama ka gama, ka ce Allahu akbar ɗinka ka gama, to idan za ka shiga sallan za ka yi karatun sallah, wai da wani lafzi daga sunayen Allah ake buɗe sallan? Wa bi ayi lafzin, da wani lafzi ne kuma tuhtamu bihi, ake rufe sallah da shi, daga shi an ƙare? Malam, kaji tambaya da yi akan sallah.
Wato tambayan zakka take biyo ta, amma za mu tsaya akan sallan nan sai mun karkare ta, sannan tukunna mu ci gaba da bayanin tambayansa akan zakka da yadda ake yin ta. Idan uwa musulmi, kafin mu shiga bayanin sallah da adadin raka'o'inta da adadin sujjadodinta da ya sau nawa muke yi a rana da sau nawa muke duba alƙibla a rana a sallolinmu na farilla guda biyar ɗin nan, to za mu duba wai ga mazan farko, annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da suka zo duniya kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe ya zo, su me suka zo yi a duniya? Mu faro daga Annabi Adamu alaihi salamu. Allah yake ce masa ba su suka ci itaciya da shi da matarsa, Allah ya ce qala habitu minha jami'a.
قال اهبطوا منها جميعا.
Na'am.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Annabi Adamu alaihi salamu da suka ci itaciya shi da matarsa, Allah sai ya kore su aljanna. Qala habitu minha jami'a. Allah ya ce to Annabi Adamu, ku fita daga cikin aljannan nan gaba ɗaya da kun saba mini, amma idan kun fita kun bar aljannan nan, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, innan shar'i ne, idan shiriya ta ta zo muku daga gare ni, ni zan shirya addini bayan na fudda ku da kai da zuriyanka da za ku zo addinin da za ku yi mini. To fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriyar tawa, duk wanda ya bi addinin nan da na tsara, to koda na fudda ku a aljanna, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kanku da ku da zuriyanku, za su dawo cikin gidan aljannan nan, wato babu tsoro a inda za su fuskanta, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. In dai kun bi wannan addini da na tsara muku, Annabi Adamu, kai da zuriyanka za ku komo cikin gidan aljannan nan. Wannan addinin kenan da Allah ya fara, ‘yan uwa musulmi, saboda shi addinin sai da Allah ya tsara yadda za a yi, sannan ma tukunna ya turo mutanen da za su dora. Kamar in za ka buɗe kamfani, sai ka yi gini, sai ka kawo injuna, sai ka kawo duk ka'idan da za a yi aiki ya kammala, saura ka ɗauki mutane ka ɗora a kai su maka aiki. Haka Allah ya yi wa addini, domin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama fa aqim waje haka liddini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillahi dhalika ad-dinul Qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamuna. Annabi Muhammadu, kuma in kun zo, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, wannan addini da na tsara tun zamanin Annabi Adamu, to in ka zo fa aqim wajhaka, ka tsaye da fiskanka, liddini, ga wannan addini, hanifa, ba hanifin addini na musulunci, babu shirka a ciki. Yace Annabi, domin addinin nan fitratan lahi, halittan Allah ne. Yanda Allah ya halicci mutane, haka Allah ya tsaya ya halicci addininsa yanda yake so a masa. Allati fadaran nasa alaiha, sai da ya shirya addinin sannan ya ɗauki mutane ya halicce su ya ɗora su alaiha akan addini. Allah ya ce la tabdila li khalqillahi, tunda addini halittan Allah ne, la tabdila li khalqillahi, babu canji ga halittan Allah. Zalika dinul Qayyim, wannan shi ake kira addini tsayayye, tsarin Allah, babu wanda isa ya rusa shi tun daga annabawan farko har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To kafin nan bari mu shiga mu gani sallan nan. Daga cikin annabawa akwai Ka'aba a ɗakin a Makka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a duniya ya samu Kaba a gine. Ɗan uwa musulmi, sai mu duba Alƙur'anin nan da ya zo mana da addini, bai gaya mana wanda ya gina ɗakin Kaban nan ba. Mi Allah ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salamu a Suratul Baqara? Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ya ce mana Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, Annabi Muhammadu da ya zo aka aiko shi aka tura masa wannan aya a cikin Alqur'anin sa. Allah ya ce Annabi Muhammadu, ka tuna mutanenka, ka gaya musu lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, Annabi Ibrahim shi ya ɗaukaka foundation ginin masallacin ɗakin Kaaba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa Isma'ilu, da ɗansa Annabi Isma'ilu.
Bayan sun gina ɗaki suka ce rabbana taqabbal minna, Allah mun gama ginin ɗakin ka, ka karɓi addu'a, taqabbal minna, ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, lalle Allah kai ne mai jin abin da muke faɗa na addu'o'i, al-alim masani da halayen bayi, inji Annabi Ibrahim alaihi salamu. Bayan sun gina Kaba suka yi wannan addu'a shi da ɗan abin nan ɗinsa, wato abin nan ɗansa Annabi Isma'ilu. Har ma inda ya je bayan sun gina ya ce wa Allah to wa arina manasikana, Allah na ka gwada mana yadda za mu yi ibada. Allah ya gwada Annabi Ibrahim alaihi salamu wannan da za a yi ibadan nan yadda za su yi duka yadda annabawa ‘yan uwansa, don akwai Annabi Adamu, akwai Annabi Idrisu, akwai Annabi Nuhu wanda suka rigaye shi. Allah ya gwada masa yadda za yi. Annabi Ibrahim ya ce wa arina manasikana, ka gwada mana yadda za mu yi. Allah ne ya gwada masa ya yi sallan nan. To daga nan kuwa ya ce rabbi ja'alni muqimas salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ya ce mana
ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kai ba ita ba wanda yake ci na gina abin nan, na go rabbana inni askantu min zurriyati. Ita nake nema.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya ce mana
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ce rabbana ya ubangijina inni askantu min zurriyati, ya Allah ga zuriyata na kawo ta na zaunar da ita biwadin a wani kwari gairi zizar'in, kwarin ba a shuka a ciki, duwatsu ne kwazazzabai ne Makka ya kewaye ɗakin Kaban nan. Ya ce na kawo na ajiye su a wurin liyuqimus salata, don su tsaye da sallah. In ji Allah ni Ibrahim alaihi salamu, liyuqimus salata, don su tsaye da sallah. Annabi Ibrahim babanmu addini ya ce rabbana waje afidatan minan nasi tahwi ilaihi, ka sanya zukatan mutane musulmi zuriyata da za ta zo nan gaba wanda za su zo su ma su yi sallah a wannan wuri. Kaji yanda Annabi Ibrahim yayi, ɗan uwa musulmi. Kuma da ya zo gina ɗakin Kaba, Allah ya ce masa wa idh bawwa'ana li Ibrahim makanal baiti, mu muka gwada wa Annabi Ibrahim a bigiren da za a gina ɗakin Kaba nan, Annabi Ibrahim ya gina ta. Don haka Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Kaba, ya kawo ‘ya'yansa nan suka kama sallah, ya roƙi Allah mu ma mu je mu yi sallah a wurin, mu yi aikin haji. Duka zai zo a cikin bayanin aikin haji. ‘Yan uwa musulmi, don haka ashe kenan annaba wannan da suka riga Annabi Muhammadu duka su ne suka zo suka yi wannan ibada kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara wannan aiki na annabawa ‘yan uwansa. Ba sabon addini ba ne. Bai kamata yanzu musulmi ya tambaye mu nawa ne adadin raka'o'i, nawa ne kaza kaza ba. To tun da me yake yi, ko bai san abin da annabawa suka yi ba. Uwa musulmi, bayan nan Allah ya ce ma Annabi Ibrahim wa tahhir baitiya lit ta'ifina wal akifina.
وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ya ce masa to tunda ka gama aikin ɗaki kafin ka yi wannan ibada da na gwada maka, wa tahhir baitiya, ka tsarkake mini ɗakin nan nawa, lit ta'ifina, don masu zuwa suna tawafi, wato tawafin nan da muke zuwa muna aikin haji, wal qa'imi wal akifina, da masu zama kullum suna ibada a ciki, azhar a ciki, la'asar a ciki, magariba a ciki, isha'i a ciki, gobe ma haka, jibi ma haka, baɗi ma haka, har iya rayuwansu su ne akifai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal akifina war ruk'is sujudi, da masu zuwa suna ruku'u suna sujjada suna sallah kenan ƴan uwa musulmi. A suratul Hajj ɗaya ayar ya ce wa tahhir baiti lil ta'ifina wal qa'imina.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Wa tahhir baitiya, ka tsarkake ɗaki na, lit ta'ifina, don masu zuwa suna tawafi, wal qa'imina, suna tsayuwa, war ruk'i, suna ruku'u, as-sujudi, suna sujjada. Ga tsayuwan sallah, ga ruku'u, ga sujjada. Yan uwa musulmi, yanda duk za a yi a sallah Allah ya tsara mana. In an je tsayuwa ake farawa, sannan in an gama karatun sallah yana nan tafe nan gaba, in an gama tsayuwa za a yi ruku'u, za a yi sujjada. Mala raka'an ta kullu tukun da farko kafin mu san adadinta. Wannan shi ake suke kiransa raka'a. Dalilin da yasa ake kiransa raka'a ake tambayan mu saboda kama gwiwan da yake ciki. Ar-ruku'u ay raka'atu mushtaqqun min ar-ruku'i, an kago sunan raka'a ne daga ruku'i. In ba don kama gwiwa da ake a cikin sallah ba, ba za a kira wannan abun ruku'i ba. Don haka aka kago aka kira shi ruku'u. In ka zo ka tsaya kai karatun sallah, ka kama gwiwa, ka dago ka je kai sujjada, to sai a ce kayi raka'a ɗaya don dalilin kama wannan gwiwa ɗin. Wannan shine ake kiransa raka'a. To raka'a ta kullu, yanzu ya rage mu samo adadin ta sau nawa ake a kowace sallah, ɗan uwa musulmi, a cikin Alkur'ani. To kun ji yanda Annabi Ibrahim yayi, ya kammala aikin ɗakin Kaba, yayi sallah da shi da iyalansa. Sai Allah ya jero annabawa ko a cikin Suratul Anbiya gaba ɗaya. Abdallah Hassan Lamido zai jero mana su ɗaya bayan ɗaya, mu ji wani wahayi Allah ya musu ne waɗannan annabawa. Ya ce mana a farko:
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرى للمتقين.
Wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana, lalle haƙiƙa mun ba Annabi Musa da Haruna al-furqana, littafin at-taura. An kira ta al-furqana allati tufarriqu bainal haqqi wal batili, wa bainas saliha wat taliya, wa bainal halali wal harami, wa baina tariqil wato jannati wa tariqil annari. Tana riba halal da haram, ƙarya da gaskiya, tana riba hanyar wuta da hanyar aljanna, tana gwada mai kyau, tana gwada mummuna. Shine alfurqana, at-tauran Annabi Musa kenan. Wa biya'an, ta zama haske, ita ke haska musu inda za su bi akan addinin su. Menene? Wa zikira, kuma at-taura wa'azi ne liqaumin lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Annabi Musa da Annabi Haruna ya samu gaban.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Walaƙad atayna Ibrahima rushdahu, haƙiƙa mun ba Annabi Ibrahim shiriyarsa, baba addini wanda ya kafa mana ɗakin Kaban nan da yanzu da muka gama shi. Rushdahu, mun bashi wato shiriyansa, annabtarsa da hukuncinsa, min qablu, kafin ya balaga. Tun shi an ce sami ina fatan, yana ɗan saurayi aka bashi, kafin ya girma muka bashi, kuma kafin zuwan annabi muka bashi. Ɗan uwa musulmi, kafin zuwan Annabi Musa da Haruna, don jikokinsa ne muka bashi wannan shiriya nasa, inji Allah. Ibrahim rushudun qawlu wa kunna bihi alimina, mu Allah mun kasance masana ne ga al'amarin Ibrahim. Annabi Ibrahim mutumin ƙwarai ne, ba mushriki ba, musulmi. Yace mana gaban.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Ya ce mana
وكلا جعلنا صالحين.
shi Ibrahim ɗin ne wa Hamna lahu Ishaqa, muka bashi ɗa mai suna Ishaqa, wa Yaquba, muka sake ƙara masa Yaqub, Yaqubun nafilatan, a matsayin jika, nafilatan ma'ana jika, don Ishaqa shi ya aifi Annabi Yaqubu alaihi salam. Lokacin da Allah wato ya tambayi Annabi Yaqubu, ƴaƴan suka tambaye su, mata abuduna min da ba'di? Qanu abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa. Kaji Ishaqa shine baban Annabi Yaqubu. To shi yasa Allah kira shi nafilan, ƙari, wato jika kenan, wanda bai kai ɗa ba, jika, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nafila wa kullan ja'alna sali, dukkan annabawan nan da muka ambata mun wato mutane ne salihai ɗan aljanna. Kaji annabawa an fara jera su gaban. Kunna.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Ya ce mana
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wa Lutan atayna hukman wa ilma, ga Annabi Lutu shi mun bashi, atayna hukuman, mun bashi hukunci, wa ilma, annabta da manzanci. Yan uwa musulmi, atina hukuman ilma wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alqaba, da bala'i ya zo sai muka tseratar da shi daga wannan alƙariya wanda mutanen ta suke aikata mummunan aiki, sai muka tseratar da Annabi Lutu. Ga Annabi Lutu gaban.
Innahum kanu qauma sau'in fasiqina, domin sun kasance mutane miyagu ne, fasikai, waɗanda ba sa bin Allah, suna neman maza ƴan uwansu a madadin su auri mata. Yace
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa Nuhan idna iz menene? Wa Nuhan idna da min qablu, ga annabi Nuhu lokacin da ya kiraye min qablu, kafin ma zuwan waɗannan annabawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fastajabna lahu, ko sai muka amsa masa, wa fanajjaynahu min al-gammi, muka tseratar da wa ahlahu min al-karbil azim, muka tseratar da shi da shi da iyalansa daga wannan bakin ciki mai girma na ruwan tufana, muka hallaka kafiransa, muka tseratar da su. Sai wa gaban?
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Yace muna. Wa Dawuda, ga Annabi Dawuda, wa Sulaimana, ga annabi Sulaimana, su ma an ba da tarihin su ga annabi sallallahu alaihi wasallam, idh yahkumani fil harthi, a lokacin da suke hukunci akan rigiman wato kayan gona da masu tumaki, idh nafashat fihi ganamul qawi, lokacin da tumakin wasu mutane suka shiga gona suka yi barna. To lokacin da suka yi wannan hukunci, Allah ya ba annabi Muhammadu labari, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kunna li hukmihi shahidin, mu Allah mun kasance sanda suke wannan hukunci na yanke hukunci kan rigiman nan shahidina, ai hadirina, ai muna wurin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai gaban wa annabi?
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa Ayyuba, ga annabi Ayyuba, idh nada rabbahu, lokacin da ya roki Ubangiji sai ya ce rabbi anni massani yadurru, Allah cuta ta kama ni ta cin mini, wa anta arhamur rahimina, wato kuma kai ne mafi tausayin masu tausayi, ka yaye min wannan cutar. Shi ma Allah ce fasta jamna. Gaban sai wani annabi?
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Ya ce mana wa Isma'ila, ga Isma'ilu dan annabi ya Ibrahim alaihi salamu, wa Zalkiflu, ga annabi Zalkiflu, kullum min salihin, dukkan su wa'annan suna daga cikin ɗan aljanna managartan bayi ne. Shi annabi Isma'ila kan ma sai da Allah ya ce masa wa dhkuru fil kitabi Isma'ila.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Innahu kana sadiqal wa'di. Allah ya ce wa dhkur fil kitabi Isma'ila, annabi Muhammadu ka ambata labarin annabi Isma'ilu dan Annabi Ibrahim fil kitabi, a cikin littafin ka Alqur'ani. In dai kana son labarin Isma'ilu tsantsa na gaskiya, to je ka cikin Alqur'ani. Innahu, lalle shi annabi Isma'ilu, kana ya kasance sadiqal wa'adi ne, yawan gaskata alƙawari ne, bai saba alƙawari. Wa kana rasulan, manzon Allah ne, nabiyan, annabin Allah. Gaba ma ya ce masa
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
shi annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim, wa kana ya kasance a lokacin zamaninsa, ya amuru ahlahu, yana umurtar mutanensa, mabiyansa, yana umurtar iyalansa na gidansa, bis salati, bi iqamati salati, da tsaye da sallah. Kaji kai jahili, yanzu ka zo kana tambaya mu wai sallah, kana bacci annabawan Allah suka yi sallah, kai ba ta yanzu ba ne sallar nan, annabi Muhammadu gadon ta yayi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, yana umurtar iyalansa da su yi sallah da su yi zakka. Sallah tsohon addini, wanda baya sallah kafiri. Gaba wani annabi ne a nan?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Yace mana mi?
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wa nuni, ga ma'abocin kifi, sahibul huti kenan a suratul Nun. Wa nuni, ga ma'abocin kifi, annabi Ayyuba kenan, idh nada rabbahu, ko wa za idh dhahaba mughadiban, lokacin da aka aike annabi Yunus kai, ai shine ma'abocin kifi din, shine zannuni, annabi Yunus dama shine abokin kifi, ai sahibul huti. Wato ga zannuni nan ma'abucin kifi annabi Yunusa, lokacin da aka aike shi zuwa ga mi'ati alifin aw yaziduna, an aike shi ne zuwa ga wasu mutum 1,000 da wani 100,000 da wani abu mutanen Allah ya aike su su je su musu, suka bata masa rai, suka karyata shi, suka masa ihu, sai ya gudu ya bar su, ya ce shi yayi fushi.
Zahaba, sai ya tafi mughadiban, yana wanda aka fusata shi. Allah ne ya aike shi, bai jira Allah me zai ce ba, sannan ya gudu ya tafi, bai sanar da Allah ba. Ɗan uwa musulmi, fanada fi zulumati, ya tafi zai auka kogi dai a taƙaice, ko ya san tarihinsa, sai ya auka cikin dubban nan dai ya shiga, kifi ya haɗiye shi, ya yi loma da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai gashi yana kiran mu a cikin wannan dubbai, ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka. Allah, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Kaji kalmar shahada tun zamanin Annabi Yunus alaihi salamu. Allah ya ce masa la ilaha illa an inni kuntu minaz zalimina, wato ni na kasance daga cikin azzalumai, ka aike ni an fusata ni, Allah ban nemi permission a wajenka ba, na tafi. Shi ma fasa jamna, Allah ya ce muka ansa masa. Sai wani annabi a gaba.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, ga annabi Zakariya, idna da rabbahu, lokacin da ya roki ubangijinsa, rabbi ya ce rabbi la tazarni fardan, Allah kar ka barni ni kadai, wa anta khairul warithina, lalle kai ne fiye masu gado, ka bani da mai gado. Shi ma a gaban Allah ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Ya wutan ta mutu ne? To, shi Ana gani dai ko?
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Ban ji ba. Bai kawo- Okay, ne to ne. Yanzu ba a gani mu. To sai su yakuri a tura mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana menene? Fastajabna lahu ko muka ansa masa. To annabin muke so, ai annabi je ka gaban annabi wuri. Wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi, fastajabna lahu, muka amsa masa addu'ansa, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi da mai sunan Yahya, inji Allah. Wa aslahna lahu zawja, da matarsa ta tsufa, muka gyara mata mahaifa, muka wanke ta, inji Allah da kansa, yanda ta ɗauki ciki. Waja'alnahum a'immatan ko? Ai shikenan, annabawan nan cikin suratul anbiya ko sun kare anan wannan annabawa. To daga nan sai Allah ya ce waja'alnahum a'immatan, duka wannan.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة.
Kaji da kyau mai tambayan mu.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Ya ce mana
وكانوا لنا عابدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce dukkan waɗannan annabawa waja'alnahum a'immatan, mun sanya su sun zama shugabanni, jagorori. Kowane annabi yana da jama'arsa da yake jagoranta, in ji Allah. A'immatan yahduna bi amrina, suna shiryar da al'umman musulmin su, almabiyansu, bi amrina, da umarnin su. Su kuma suna shiryuwa da umarnin mu akan addinin mu, suke jan mutane ko suna yin wannan addini. Wayannan annabawa dukansu Allah ya ce wanda bai sani ba ya sani, wanda bai taba ji ba ya ji, ya san addinin da suka yi tukunna, ya daina kankan ban tambayan addini a yanzu cewa raka'a nawa ne, cewa kaza kaza ne. Wa auhayna ilaihim, mu Allah mu muka musu wahayi wannan annabawa, wahayin mi? Fi ilal khairati, na aikata ayyukan alheri. Dukkan annabawan nan, duk wani aikin alheri da zai kai mutum cikin aljanna, annabawan nan Allah ya ce mu musu umurni suna yin sa, shi yasa suka zama ɗan aljanna. Bayan nan wa auhayna ilaihim kuma shi aka shafe iqamar salati, mun aika musu cewa iqamar salati, su tsaida da sallar nan. Sallah duk inda take daga bakar hannasi, wato ɗan uwa musulmi, ma'arifa ne. Al-ma'arifatu tadullu ala shay'in ma'rufi, ma'arifa tana nuna muku abu sananne wanda aka san shi ba a ɓoye ba kawai. Annabawan Allah sun yi shi daga bakar hannasi, duka ma'arifa ne. In kaga ma'anar ma'arifa alif da lam, iqama as-salati, inda duk ka samu sallah ba a sa mata alif da lam ba, to zaka same ta an mata mudafun ilayhi, sai ce allazina an salatihim, ko wa ma kana salatuhum, ko salatika, ko salatuhum, zaka ga an mata mudafun. Yi mata mudafun shi ya fudda ita daga nikira. Wato iza udifa nikiratun ila al-mudafi, wato sara ma'rifatan, ma'arifatan, ya zama ma'arifa. Don haka sallah daga bakara hannasu duka ma'arifa ne. Annabawan Allah sun yi kafin manzon Allah, mun musu umurni, mun musu wahayi iqamar salati, na tsaye da sallah, wa ita az-zakati, mun musu wahayi su tsaye da su ba da zakka. Duka annabawan nan malam da Allah ya aiko, Tun zamanin Annabi Muhammadu baya duniya, domin shi Annabi Muhammadu ya fito ne daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salamu. Ashe annaba wannan duka sun yi sallah, sun yi zakka, wa auhayna ilayhi fi'il khairati wa iqama salati wa ita'a zakati wa kanu lana abidina. Annaba wannan duk sun kasance masu bauta mana ne tukuru, ba su wasa da ibadan Allah ba. Kaji zaka tambaye mu sallah yanzu. ‘Yan uwa musulmi, to wayannan annabawa su ne Allah ya faɗe su a cikin suratul an'ami. ‘Yan uwa musulmi, ya sake jere su a yanda suka yi sallah, yanda suka yi zakkan nan, sai Allah ya ce to wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Ya ce mana Abdallah.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Wa tilka hujjatuna, irin waɗancan hujjoji, atainaha Ibrahima, su muka ba Annabi Ibrahim ala qaumihi, ya je ya buga jayayya da wannan mutanensa masu bautan gumakan nan. Narfa'u darajatin man nasha'u, ko narfa'u darajati man nasha'u ta kira. Mu muke ɗauka darajojin waɗanda muka ga daman mu ɗaukaka. Don Allah, jiyan da Allah ya ɗaukaka darajar annabawan nan, mutanen kirki, yan aljanna, wanda suka yi sallah, suka yi zakka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, alimun, masanin ko hakimun, gwani ne. Dubi yanda ya tsara mana addinin nan, alimun ko masani. Sai ya ce
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ya ce mana
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Ya isa nan. Ya ce atina na darajati inna wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, kuma muka bashi da mai suna Ishaqa da Yaqubu. Kullan hadaina, dukkan su mun shiryar da su, da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da Ishaqa da Yaqubu din. Kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu, ga Annabi Nuhu mun shiryar da shi kafin zuwan Ibrahim da Ishaqa da Yaqubu, inji Allah. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyatihi.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويونس وموسى وهارون.
Yace mana
وكذلك نجزي المحسنين.
I gidan kunsa kenan. Yace menene? Wa min zurriyatihi, daga cikin zuriyar Ibrahim din akwai wa?
داود.
Dawuda, akwai Annabi Dawuda, wawa da Sulaimanu da Ayyuba wa Yusufa wa Musa da Annabi Musa wa Haruna ko da Annabi Haruna. Wa'annan duk zuriyan Annabi Ibrahim ne. Wa kazalika, kamar yadda kaga muka musu haka, muka ba su annabta, muka musu umurni su yi sallah, su ba da zakka, su yi wannan ayyuka, su samu aljanna. Najzil musinina, haka muke sakan kama dukkan masu aiki domin Allah, ko da ba annabawa ne, in sun yi irin wannan aiki su ma za su samu aljanna. Yace
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Kullum.
كل من الصالحين.
Wa Zakariya ga Annabi Zakariya, wa Yahaya ga Annabi Yahaya, wa Ilyas ga Annabi Iliyasu, wa Isa ko ga Annabi Isa, wa Ilyas ga Annabi Ilyas. Kullun, dukkan su waɗannan, minas salihin, suna daga cikin mutanen ƙwarai ɗan aljanna. Yace
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Yace mana
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Isma'ila ga Annabi Isma'ilu, wal Yasa'u ga Annabi Al-Yasa'u, wa mi wa Yunusa ga Annabi Yunusa, wa Luta ga Annabi Lutu alaihi salam. Gaban wa kullun, dukkan su waɗannan annaba, faddalna, mun fifita su, alal alamin, akan halittar duniya. Su ne manyan mutane a duniya, ɗan aljanna, annabawan Allah masu jagoran mutane zuwa ga aljanna. Yace
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم.
Da yanan Wa min zurriya wa min aba'ihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyansu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu, wajtabainahum, muka zabo su. Malam, a cikin al'ummomi aka zaɓo su, aka tsintsinto su, aka tsintsinto su, ƴan uwansu da iyayensu, wasu iyayen su ne annabawa, wasu kuma ƴaƴan su ne annabawa, ƴan uwan su ne annabawa, wasu ƴan uwan ba a ba su annabta. Haka ne muka zaɓo annabawan nan muka tara su, inje wakati waje ta bainahu. Yace gaban wa hadainahu, muka shiryar da su wa'annan annabawa, ila siratin, zuwa tafarki, hanya mustaqim, miƙeƙiya har aljanna. Haka muka yi annabawan nan. Yace mana
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Zalika, wannan abun da Allah ya musu, malam, ai Allah ya shiryar da su, Allah ya taimake su, mu ko mu bi hanyar su ma mu samu taimakon Allah. Yace mana menene?
Zalika hudallahi, wannan shine shiriyar Allah, ya hadi bihi man yasha'u, wanda Allah yake shiryar da wanda ya ga dama da shi, yanda ya shiryar da annaba wannan. Allah ka ƙara mana shiriya. Yace musu a gaban annabawan, min ibadihi, daga bayinsa, amma ya ce
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Walau harful imtina'i limtina'i wujuban, annabawan nan ba su yi abin da aka faɗan nan ba, ba su yi niyyar yi ba, ba su aikata ba har suka gamu da ubangijinsu. Walau bisa kaddarawa da a ce asharaku, annabawan nan sun yi shirka da Allah bayan addini da Allah ya aiko musu, sun yi wa Allah katsalandan a matsayinsu na annabawa, ba su ce bari su shirya nasu addini ko ku su ɗauko wani hukunci su haɗa da na Allah, wannan shine ake kiransa shirka. Da sun yi haka, Allah ya ce lahabid anhum ma kanu ya amaluna, da an rusa annabtarsu, da an rusa sallan da suka yi, da an rusa zakkan da suka yi, da an rusa aikin alheri, da sun koma zero inda sun yi wa Allah shirka. Annabawa ba sa ƙara wa Allah, ba sa rage basa, amintattun mutane ne, amintattun bayi. Yaya kai za ka zo ka rungumo na wannan, ka rungumo na wannan, wai na Allah bai ishe ka ba? Ba za ka bi hanyar annaba wannan ba? Na Allah da ya turo maka, ya zaɓa maka, annabawa ba su sani ba, mala'iku ba su sani ba, ya turo maka bai ishe ka ba, sai ka je ka rungumo na wasu halittu, ka zo ka haɗa na da Allah. Kai ba mushriki ba, kai waye? Ya za a ce ba kai shirka ba? Waye zai tsara maka addini sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu, in ba Allah ka ba? An tsara addini, mala'iku ba su da labari, annabawan ba, sai dai kurun a ce musu gashi ku kai wa mutanenku. Yan uwa musulmi, annabi bai sa hannu a wajen tsara addini, mala'ika bai sa hannu a wajen tsara addini. Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Ya ce mana gaban.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ya ce wala ya amurakum, Allah kan baya umurtanku an tattakhidul mala'ikata, dubi girman mala'iku, ya ce ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, dubi girman annaba. Allah bai umurta ku riƙi mala'iku da annaba arbaban wai su tsara muku addini. Tsara addini sai Allah. Mala'ika aiko shi ake yi, annabi aiko shi ake bayan Allah ya gama tsarin sa. Ƴan uwa musulmi, to Allah ya ce idan har ni Allah ina tsara addini, na umurci mala'ika ya tsara muku addini, na umurci annabawa su tsara muku addini, a yamurukum bil kufri, ga zatonku Allah zai umurce ku da kafirci? Ashe Allah ya mai tsara addini wahdahu la sharika lahu. Idan ka ce mala'ika zai tsara maka addini, annabawa za su bayan Allah, Allah ya ce kafirci ne. Ni zan umurce ku da kafirci? To annabawa da mala'iku dubi daryansu. Ina kake maga da wannan shehunenka da kake gadara, ai wannan ya rubuta littafi sahihi, wa ya aike shi? Daga bakara hannasi wa Allah ya umurta ya rubuta wani littafin addini bayan alqur'ani? Ina umurni? Ku ce ku ba mushrikai ba, ku waye? Addini sai Allah ya umurce ka. Muna nema daga bakara hannasi wani mutum ne Allah ya ce masa ya yadda ga littafi na alqur'ani, kai ma ka rubuta littafin addini, mu yi alloli biyu, bayan Allah ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Yace inna ma huwa
إنما هو إله واحد.
Ya isa nan. Allah ya ce la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kar ku riki alloli guda biyu. Allah na tsarawa, wani ya na tsara maka. La tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun. Mai tsara doka wahidun guda ɗaya shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya za ku riƙi alloli biyu? In Allah ya tsara maka littafinsa alqur'ani, kai kuma ka ɗauko littafin wani ka haɗa, ka yi alloli biyu, ka zama mushriki. Mai littafin nan da ya rubuta maka, har kai shi awon littafinsa ka ɗauka ka haɗa da Allah. Ajin ku ɗaya, shi ma ana so ya bi alqur'ani kamar yadda Allah ya ce annabi ya bi alqur'ani. Ƴan uwa musulmi, don haka yaya za ku zo ku shirka a addinin ku kuma Allah ya sa Allah ne zai yarda ka raba masa wani abu? Eh, kai Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahadan, ba a hada masa komi da kowa, hukuncin kowa a cikin hukuncinsa. In ya hukuncinsa shi kaɗai ka aiwatar kawai ya biya ka, ɗan uwa musulmi. To don haka wannan annabawa Allah ya kawo su, ya zaɓo su, ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun wuce ya ce musu mi gaban annabawa.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة.
Ya ce mana
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ulaika allazina atainahumul kitaba, wa'annan su ne muka ba su littafi, annabawan nan mun ba su littattafai, ɗan uwa musulmi, wal hukuma muka ba su hukunci, wan nubuwata muka ba su annabta. Fa in yakfur biha haula'i, idan waɗannan mutanen nan suka kafurce wa littafi, suka kafurce wa annabtan annabawan nan, suka kafurce wa sakonnin annabawan nan, fa qad wakkalna biha qauman laysu biha bikafiri. To mu Allah mun shirya, mun wakilta wasu mutane da za su zo su kama wannan aiki, waɗanda laysu biha bikafiri, ba za su zamo waɗanda za su kafurce wa saƙon annabawan nan da littafin annabawan nan ba. Sai mu halaka da waɗannan, mu kawo su wanda za su riƙe wannan aiki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace a gaban
أولئك الذين هدى الله.
Na'am.
فبهداه مقتده.
Shikenan, yani a nan ma ko baka yi a'a ba. Ula'ika, irin waɗancan annabawa almadhkurun wanda Allah ya ambata su yanzu, allazina menene hadahumullahu, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, ya ɗora su akan hanyar addinin musulunci. To kai ku annabi Muhammadu, kai ne akhiru anbiya illahi, kai ne akhiru rusulillahi, kai ne ƙarshen annabawa, daga kai ba wani tsoho ko sabon annabi sai tashin kiyama kawai yanzu ya rage. To kai kuma fa bihudahu muqtadi, da yanda suka yi za ka yi, da yanda suka yi azumi, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, da yanda suka yi sallah za ka yi, da yanda suka yi aikin alheri za ka yi, da yanda suka yi aure za ka yi, duk abin da annabawan nan za suka yi annabi kafin kai ka zo na ƙarshe, fa bihudahu muqtadi, da yanda suka yi ibada, da yanda suka yi aure, da yanda suka yi dukkan wannan ayyukan, da shi za ka yi koyi. Ba annabi ya kawo sabuwar sallah ba, ba annabi ya kawo sabon azumi ba, ba annabi ya kawo sabon aure ba. A aure kafin ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama, annabawan gabansa sun riga shi sun yi aure. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Haƙiƙa mun aiko manzanni kafin ka zo, kuma kafin ka zo waja'alna lahum azwajan, mun aure musu da mata sun yi aure, wa zurriyatan, mun ba su ƴaƴa kafin kai ka zo annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe kafin annabi ya zo duk abin da ake na addini nan an yi. Allah ya ce fa bihudahu muqtadi, da yanda suka yi za ka yi koyi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ce mana millata abikum Ibrahima.
ملة أبيكم إبراهيم.
Eh mana.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Ya ce mana shi kenan, bar shi nan ma. Ya ce millata abikun Ibrahima, wannan addini da kuke yi millata abikun Ibrahima, addinin babanku ne Annabi Ibrahim. Kaji addinin babanmu Annabi Ibrahim da ya gina Kaba, in Allah yake faɗa ma annabi addininsa muke yi. Ba annabi Muhammadu ya zo da sabon addini ba ne. Kafin ya zo duk annabawan nan addinin da muke yi nan sun yi shi, ‘yan uwa musulmi. Ya ce millata abikum Ibrahim, kai hasali ma huwa sammakumul muslimina, shi ya sanya muku suna musulmi, bai bari kun yi kungiyoyi kun zama mushrikai ba, sunanku musulmi, addininku musulunci. ‘Yan uwa musulmi, min qablu kuma ya sa muku wannan suna musulmi kafin annabi Muhammadu ya zo, kafin a saukar da Alƙur'ani, in ji Allah. Don shi ya ce wato wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka a suratul Baqara. Kaji a inda ya sa mana sunan. Huwa samma min qablu wa fi hadha, a cikin wannan suna in ka mutu musulmi, addininka musulunci, wato liyakunar rasulu shahidan alaikum, a nan ne annabi Muhammadu zai muku shaida. Amma wallahi tallahi ka mutu akan wani addini, dan dija ko dan babule ko dan makama ko dan isa ko dan iska, ka mutu da wannan, annabi Muhammadu ba zai maka shaida ba, sai ka mutu kana musulmi, addinin ka musulunci. Amma duk cikin ƙungiyoyin duniyar nan wanda ka mannawa kanka sunan nan, to annabi bai santa ba, don bayan ta aka kafa. Kamar siyasin mu ne na yanzu, an tada annabi bai san ko ɗaya ba, balle ya shaida a kansa. Haka ƙungiyoyin nan na addini da suka rarraba addini, suke kafurta juna, suke zagin juna. Sai ka mutu kana musulmi, addinin ka musulunci, annabi Muhammadu zai maka shaida. Nan kan ko ƙarshen duniya aka haife ka, annabi ya san ka, don shi ya zo da musulunci daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ashe kenan kun ga ɗan uwa musulmi, kar mu jefa kanmu a halaka. Allah shi kaɗai ne mai tsari, Allah shi kaɗai ne yake wato aiko annabawa suke tafiya daidai wa daida, suke tafiya a binan isi. Ɗan uwa musulmi, Ubangiji ya mana nasiha, sai dai in ba za mu yadda ba. Ɗan uwa musulmi, komi namu Allah ya kawo mana shi, yanzu abin da ya rage mana zai adadin raka'o'i, sai sannan adadin sujjadodi da muke yi, sai sannan ya sau nawa muke sallah A rana ta farilla? Sau nawa muke duba ƙibla a rana ta farilla? Don haka duka Qur'ani ya zo mana da shi. In Allah ya so ya yarda, Allah ya kai mu gobe, ya ba mu iko da rai da lafiya, ba wata larura, in Allah da za mu ci gaba da kamar yadda muka saba na ƙarfe 10, da yardan Allah da yardan Ubangijinmu za mu ji a ina raka'o'in mu suke inda muke yi, ake tambaya mu kulla yaumin ko yaushe, kamar yadda wannan malami yanzu ya tambaye mu nawa ne adadin raka'o'in mu. To in Allah da gobe da yardan Allah, Allah ba mu dama, za a ji adadin raka'o'in namu. Idan bai sani ba cikin Qur'ani sai ya shirya don ya sani. Yan uwa musulmi, da yanda muke sallah, da yanda za mu yi komai, da yanda za mu fuskanci alƙibla, me yasa muke fuskantar alƙibla sau biyar, me yasa muke sallolin farilla sau biyar, me yasa muke raka'o'in nan duka, gobe in Allah ya so ya yarda ya ba mu iko da rai da lafiya, to za mu ji shi in Allah ya yarda. Don haka a nan za mu dakata a wannan darasi na yau. ‘Yan uwa musulmi, muna addu'a Allah ya gafarta mana laifukanmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ‘yan uwa musulmi. Allah Ubangiji muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah Ubangiji ya zauna da ita lafiya, ya kaɗe mana wannan fitina da ake fama da ita, ya kawo mana aminci, ya cire matsatsi da rashin cinikin nan. Allah Ubangiji ya kawo mana walwalan arziki da wadata. Muna addu'a kuma ga ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, Cote d'Ivoire, Kamaru, Chadi, duk su ma matsalolin su Allah Ubangiji muna addu'a Allah ka yaye musu, ka saukar da wato ka saukar da aminci a wannan ƙasashe, sannan kuma ka saukar da wadatar arziki. Allah Ubangiji muna addu'a ga dukkan musulmi masu biye da mu, wanda suke sauraron mu, fatan alkhairi, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara mana shiriya, Allah ya samu gama lafiya, ya kare mu dukkan sharrin duniya da na lahira. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin rayuwar duniya da na lahira. Allah ka sa aljanna ita ce makomar mu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Muna ƙara nanatawa masu biye da mu a WhatsApp ko Telegram, sannan kuma akwai da'awar Alkur'ani zalla a Afirka. Idan ka shiga, amma shi a Facebook yake, in ka shiga kai sashi da'awar Qur'ani zalla a Afirka, to a nan zaka riƙa kama malaman mu duka a layi, wato mubasharatan alal hawa'i. Dan uwa musulmi, sannan dai ga kafofi nan daban-daban. Muna fata yadda abubuwa suke watsu wannan, Allah ya sa su amfane mu a duniya da lahira, Allah ya sa ka su zama asara gare mu. Allah Ubangiji ya sa aljanna makoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.